FM Asalo. Radio ta Dala FM, murya zamani, hello.
Radio ta Dala FM, murya zamani, hello.
Kunna murya zamani, hello. Kunna murya zamani, hello. Dala zamani salo salo. Dala mun ciyo ƙwallo. Murya bata malmalo. Murda murda sai ku mulmulo. Radio ta Dala.
Ya sunana Nazir Kabiru ya Dawakin Kudu, gidan na Gunda.
Na'am, to matsayi fa?
A ni ne ciyaman na shirya wannan abubuwa da tuwon gona na al'ada da nake, ni ne ciyaman.
To wai wani bayani za ka yi wa masu kallo su fahimci wannan tuwon gona ɗin ya yake?
Eh, gaskiya wannan na farko dai al'ada ce da ake yin ta duk shekara, shekara da shekaru, tun iyaye da kakanni muka taso muka tara ana yi, mu ma muka ɗora daga yadda suka tsaya. Dalilin da yasa ake wannan abu saboda a samu na farko su kansu 'yan mata da samari su samu ƙwarewa, ko kuma 'yan mata za su samu ƙwarewa wajen girke-girke, musamman girki na gargajiya kamar su gero da wake, kamar su alala, kamar su dambu, wanda yanzu da yawan mutane sun manta da irin yadda ake yin su. To ta dalilin irin wannan tuwon gona da ake ana ya mata, matanmu suna kan samu ƙwarewa ta irin wannan yin abinci na gargajiya. Shi kuma ana yin sa ne duk kaka in ta zo, ma'ana duk lokacin duk a kayan amfanin gona ya taɓa zuwa gaba ɗaya, to kaka ta yi kenan, komai ya zo gida, to sai a yi amfani da irin abinciccikan da aka noma a wannan shekarar ta damuna, sai a yi amfani da shi a yi girke-girke. Duk da dai yanzu zamani ya zo, ba wai dole sai abin gargajiya ba, har na zamani su Indomi, taliya, duk ana amfani da su ana yi, ba wai dole sai na gargajiya ba.
To kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ga misali a ce 'yan Dawakin Kudu a zamantakewar aure sun yi zarra wajen iya abinci?
Eh, gaskiya wannan abun yana taimakawa sosai da sosai. Dama su hau duk wata al'ada ta Bahaushe da ka ganta, dama in ka bibiye ta za ka ga akwai wani amfani a cikinta. To ita ma wannan in ka bibiye ta ana yi ne domin su kansu matasan su iya abinci, matan su iya abinci, saboda za su je gidan mazaje, su kuma maza yanzu abin da suka fi so a magana abinci. To insha Allah muna da yaƙini in dai kawai 'yar Dawakin Kudu, musamman ma 'yar gidan na Gunda, to gaskiya muna da yaƙini in dai abinci ne na gargajiya da kuma na zamani, ba wacce za ka yi da ka samu matsala. Daɗin daɗawa ma irin wannan lokacin in ka duba za ka ga ɗan mata sun ci kwalliya, samari sun ci kwalliya. To akan samu mace ta yi saurayi a wajen, saurayi ya yi budurwa a wajen. Wasu dama kuma already saurayi da budurwa ne, za ka ga cewa su ne ma suke yin ɗaukar, samarin su ne suke ɗaukar nauyin wannan girkin. Za ka in aka gama za a zubo musu su ma su testing su ɗan ji daɗi, sai kuma Allah ya kai mu baɗi.
To kenan ana haɗa auratayya yayin gudanar da wannan al'ada?
Eh, gaskiya auratayya ta kan shiga sosai, musamman ma mu a na Gunda family, dama muna da al'ada ta haɗa zumunci, aure na zumunci sosai haka. To kuma wannan abun kuma yakan ƙara danƙon wannan haɗa wannan auratayya gaskiya, don ko bara ma da aka yi wasu wani ya ga wata a wajen, kuma yanzu haka magana ake an yi musu baiko.
Ita wannan cimaka ko kuma wannan al'ada da ake gudanarwa, yaya ake yi da abincin ga misali?
Gaskiya da yadda ake yi, duk wacce ta yi girkin za ta zuba saurayinta ne ta kai masa, wata kuma ta tafi gida da shi. To amma yanzu sai muka ɗan shigo da tsari na idan kika yi abincin, bayan wanda za ki tafi da shi gida, za ki ɗan zubo a take away ko na ko Samira ko akushi ma irin na da, sai ki ajiye. Akwai su an kwamitin da suke shirya wannan abun, za a kawo musu, za su yi testing, za a gane wacce ta zo ta ɗaya da ta biyu da ta uku har zuwa ta 10. To har 'yan kyaututtuka ma kwamiti yake tanada musu domin a ƙara zaburar da su game da wannan al'ada tamu mai inganci.
Wane shirye-shirye kuke domin ganin cewar ita wannan al'ada ta ku ta bunƙasa, watakila har sassa na duniya an san da ku ko kuma an san kuna gudanarwa?
To alhamdulillah, gaskiya mu a wannan ɓangaren za mu iya cewa Dawakin Kudu sun yi fice. Tunda dai ba nan ne kaɗai ake ba, akwai gurare da dama a cikin garin Dawakin Kudu da ake wannan al'ada. Sai dai kurin kowace rana, ba wai an tsaida wata rana guda ɗaya da za a ce kowace rana ita wannan rana ita kaɗai ake ba. Kowace unguwa takan samar da ita ranar da ta sa ranar da ta ga dama ta yi abinta. Amma kamar mu gidan na Gunda, gaskiya mukan bari sai abubuwa sun zo ƙarshe, saboda mukan tsara abun yadda ya kamata. Yanzu na in ka gani za ka ga ba irin yadda muta aka yi yin sada haka muka yi ba.
Ga tag na mun rarraba, ga award ma da za mu yi wa'anda suka yi participating, sannan za mu fitar da na ɗaya da na biyu da na uku, sannan za mu har zuwa na 10, duk za mu ba su kyaututtuka sosai domin me a ƙara zaburar da 'yan matan wajen iya girki sosai da sosai. To kuma wannan zai taimaka na baya su ringa gani suna kwaikwaya a haka haka har ai tayi ai tayi, insha Allah har lokacin da Allah zai karɓi rayuwarmu na baya mu su ɗora.
Me ake gudanarwa a wannan guri?
Muna gudanar da tuwon gona.
To shi wani bayani zaki wa mai kallo ya fahimci wannan tuwon gona ɗin?
Tuwon gona abu ne da ake yin sa duk iyaye da kakanni. To ana yin tuwon gona ne duk bayan duk shekara idan damuna ta wuce, kayan amfani suka zo gida, to muna gudanar da tuwon gona.
Ke me kika girka a wannan lokaci?
A ni tuwo na yi.
To abin da aka girka ɗin ya ake yi da shi?
Muna rarrabawa iyayenmu da kuma 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma muna kaiwa su masu ba mu maki.
Daga tasowarki zuwa yanzu sau nawa kika taɓa halarta wannan tuwon gona ɗin?
Gaskiya na halarci wannan tuwon gona zai kai sau 10.
Kin taɓa, akwai shekarar da ta zo kika ci?
Eh, bara na ci.
Gaskiya muna yin shi ne duk shekara, wanda muka taso muka ga iyaye da kakanni ana yi, kuma abin yana nunawa godiyar Allah ne saboda irin amfanin da Allah ya bamu na gona.
An ce ana gudanarwa ne saboda a koya wa 'yan mata irin ku yanda ake yin abincin gargajiya. Shin kuna koya ɗin kuma kwalliya tana biya kuɗin sabulu?
Eh gaskiya, dan duk abin da aka ga an yi ba a yi daidai ba, akwai iyayenmu, akwai kakanninmu a wurin, duk za su nuna mana irin kamar al'adu na da, irin girke-girke da bamu iya ba na da, suna nuna mana kuma sai mu yi daidai yadda ya kamata.
Kina cikin waɗanda suka shirya wannan abu. Ya kuke yi domin tantance abincin da ya fi daɗi kuma a bada maki?
Eh gaskiya muna ɗanɗanawa ne. Farko muna ganin yadda suke yi, yanayin tsaftar su, sannan kuma muna testing a baki yanda za mu ji idan gishiri ya yawa mu gaya wa mutum, in magi ne ma yayi yawa duk za mu gaya wa mutum.
Shi wannan tuwon gona ana gabatar da shi ne shekara-shekara bayan an girbe amfanin gona.
Na'am. To ke me kika dafa a wannan lokaci?
Ai muna daga cikin officials wanda za su tantance girke-girken yaran da suka yi.
Ko shi yasa na ganki da cokali, da cokalin ake ɗanɗanawa kenan?
Wallahi da cokali da ni tun ɗazu na tanade shi ba.
To zuwa yanzu an tantance wanda girkin sai yayi daɗi, kuma ya kuke tantancewa?
Eh to duk wanda za mu tantance ne ta yanayin ɗanɗanon girki na kowa da kowa, sannan mu ba su maki wanda har kyaututtuka ma ana ba su saboda a ƙarfafa musu gwiwa, saboda ka san ita mace da girki aka santa, mun mace bata iya girki ba kaga ba labari, ko ba haka ba?
To ya kuke ji idan kuka tsinci kanku a duk shekara a wannan al'ada da kuke gudanar?
Gaskiya muna jin daɗi sosai da sosai idan muka tsinci kanmu, don har matsuwa muke ranar nan ta zo muna tamata.
An ce samari sukan zo a zuba masu, ke ma kin zuba wa saurayin naki ko yaya?
Eh, suna zuwa a zuba musu kuma su biya kuɗi, amma ni ba ni ma da saurayin balle ya zo a zuba masa.
To ba an ce wasu na zuwa su ga wacce ta yi masu ba, duk shekarun da aka kwashe baki ga wani wanda ya yi maki ba a cikin samarin da ke zuwa?
Eh, wasu suna zuwa su ga wa'anda suka yi musu kuma su yaba. To ni dai har yau gaskiya duk shekarun da aka kwashe ban ga wanda ya mun ba, in ma shi ya zo na masa ni bai mun ba.
To abin da ake gudanarwa shine al'ada ce wacce tun tale-tale iyaye da kakanni suke ba mu labari, tuwon gona, wacce ko a da can kowace mace tana fitowa tana nuna bajintarta ta irin abubuwan da ake nomawa a gidansu, a gwada sarrafa shi ta wata fasaha wacce da ba a sani ba. To wannan al'adar muka farfado da ita yanzu bisa la'akari da halin da ake ciki, akwai buƙatar a koma gargajiya domin muhimmancin haka. Muhimmanci na farko, akwai ita kanta yarinyar za ta ƙware a gurin girkin gargajiya. Muhimmanci na biyu, inganta tattalin arziki. Muhimmanci na uku, abincin gargajiya ya fi ƙara lafiya fiye da na zamani.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani.